Kuma akwai mutanen ma da aka ce an yi partnership da su wanda za su zo su Yauwa, an yi haɗin gwiwa wanda za su ringa karɓar kuɗi suna gudanar da wannan.
Haɗin gwiwa.
Irin wannan abu yana kashe gurare. Wannan abun yanzu specifically yana ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano ta ofishin kwamishiniyar mata ta jihar Kano. Su ne suke da alhakin kula da wannan gida. Duk wani abu da za a yi da ma'aikata da za a kawo da duk abin da ya kamata a kawo, gwamnatin jihar Kano ce za ta yi. Ba maganar a ce an yi yarjejeniya, wani ya ba da gudunmawarsa, wani bai bayar ba, har a zo a samu matsala. Duk waɗannan abubuwa an yi tsarin da kafin a shigo da sababbin ɗalibai nan za a magance wannan matsalolin gaba ɗaya. To, alhamdulillah, sunana Abubakar Muhammad Inuwa, ni ne mai taimakawa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf akan harkokin gyaran hali da makarantun gyaran hali a faɗin jihar Kano.
To, wanne ƙarin haske za a yi ga wannan gida na gyaran tarbiyya da yake Kiru, ana ci gaba da gyare-gyare kusan shekara guda? Wani ƙarin haske za a yi wa al'umma?
To, alhamdulillah, kamar yadda kuka zagaya muka gani, an zo an samu gidan a wani yanayi. So amma zagayen da muka yi kuma kun tabbatar cewa ana yin abin da ya kamata. Lokacin da aka za ana aikin nan, aikin yana da yawa. A tsawon farko mun fara duba wancan fili da yake a hagu da wannan gida, wanda fili ne babba ya ninka ainihin gidan sau biyar. Baya ta salwantar da shi ta hanyar siyarwa. So amma yanzu alhamdulillah gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin mai girma gwamna ta dawo da wannan fili, kuma kuna gani ana ci gaba da aikin zagaye shi domin a haɗe shi da wannan gida domin a ci gaba da faɗaɗa gidan. So ta ɓangaren aiki da ake ta yi, mun zagaya mun gani akwai sababbin gine-gine. Ta yadda bayan rantsar da mai girma gwamna, daga filin rantsuwa ba inda ya zarce sai wannan guri. To da ya zo ya ga yanayin da gidan yake ciki, nan take ya ba da umarni a zo a fara aiki. To alhamdulillah ana ta aiki na gyara tsofaffin gine-gine da ɓangarori da muke da su, sannan kuma da gina wasu sababbi. Akwai sababbin ɗakunan kwana, ma'ana hostels da ake ginawa, wanda ga su nan kuna ganin su, su ne aka gina su domin kasancewar yanayin buƙatar da ake ciki na wannan makarantu a jihar Kano. Idan aka ce iya wanda ake da su za a yi amfani da su, ba zai isa mutanen ba. Saboda haka mai girma gwamna ya ba da umarni a ƙara hostels, kuna ganin su ana giggina su tare da banɗakuna. Sannan akwai sababbin banɗakuna, kuna ganin su a daga waje, wanda idan ɗalibai suna ciki su za su yi amfani da na ciki. Idan sun riga sun fito waje, ba dama da su koma cikin hostel su ce za su yi amfani da shi. Shi yasa aka ƙara gina wasu sababbi. Sannan akwai hostel da aka gina wanda shi kuma na manyan mutane ne, ko akwai wani wanda shekarunsa sun ja ko wata wadda shekarunta ta ja, ba za a haɗa su da yara ƙanana ba. So shi ma sabo ne, gashi nan an ware shi. Sannan a ɓangaren koyon sana'o'in mu duk kun gani muna da workshops kala-kala. To mai girma gwamna ya yarda a ƙara wani, shi ma gashi nan kun ga an kammala shi, kawai kayan aiki za a zuba a cikinsa. So
Amma an ɗauki lokaci kusan ana wannan gyare-gyare, me ya jawo aka ɗauki lokacin?
To farko mun yi tunanin wancan filin za a karɓo shi da wuri, duk waɗannan sababbin abubuwan a can za a yi. To amma wannan abin yake ta delay, hakan ya sa aka yanke shawarar kawai inda akwai matuƙar buƙata na wannan abu a zo a ci gaba da aikin nan. Kuma in ka duba aiki ne mai yawa, kuma in dai ana so a aiki mai yawa mai inganci, dole yana ɗaukan lokaci. Ba abu ne da zaka ce ka zo ka gama lokaci ɗaya ba. Daga fara aikin dai zuwa yanzu, daga zuwan ɗan kwangila ya fara aiki, bana jin an fi wata 6. So saboda haka shi yasa in ka duba yanayin aikin da ake ciki, duk gidan ake sabuntawa, sannan kuma ake yin ƙara wasu structure. To kamar kana gina wani sabon gidan ne, aikin dole zai ɗan ɗau lokaci. Amma alhamdulillah kamar yadda kuke gani, banda wannan hostel ɗin ɗaya da ake kan filasta yanzu, ina jin kusan kowane guri an gama shi, sai ban ɗaki ɗaya shi ma wanda an sa mai kayan ban ɗaki, fenti kawai za a yi.
A baya an ɗan samu 'yan matsaloli wanda suka hana gudanar da shi wannan gida. Wani matakai kuka ɗauka wajen kaucewa hakan?
To alhamdulillahi a baya an duba matsalar da aka samu, sannan an samar da solution. Na farko, Kafa jajirtaccen shugabanci wanda zai kula da duk abin da yake faruwa. So na biyu kuma akwai mutanen ma da aka ce an yi partnership da su wanda za su zo su Yauwa, an yi haɗin gwiwa wanda za su ringa karɓar kuɗi suna gudanar da wannan.
Haɗin gwiwa.
Irin wannan abu yana kashe gurare. Wannan abun yanzu specifically yana ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano ta ofishin kwamishiniyar mata ta jihar Kano. Su ne suke da alhakin kula da wannan gida. Duk wani abu da za a yi da ma'aikata da za a kawo da duk abin da ya kamata a kawo, gwamnatin jihar Kano ce za ta yi. Ba maganar a ce an yi yarjejeniya, wani ya ba da gudunmawarsa, wani bai bayar ba, har a zo a samu matsala. Duk waɗannan abubuwa an yi tsarin da kafin a shigo da sababbin ɗalibai nan za a magance wannan matsalolin gaba ɗaya.
Zai shafi iya maza ne za su zo ko maza da mata?
To, akwai gida irin wannan ko kuma a ce gidan gajiyayyu da yake ƙaramar hukumar Gaya. So mai girma gwamna ya ba da umarnin a je can ma a fara aiki domin a yi wa mata iya nasu. So saboda haka decision ɗin za a fara ajiye maza da mata a nan ba yanzu za a tabbatar da shi ba, sai zuwa an gama wancan aikin sannan za a gane cewa za a fara ne kafin a gama can, ko kuma idan an gama can kafin a fara nan. To kaga fa lillahi alhamdu lokaci ɗaya sai a fara, maza suna nan, mata suna ƙaramar hukumar Gaya.